Mai girma gwamna ƙorafi. Ya ce a gwamnatance ba a karɓar ƙorafi da baki, amma a je a kawo hujja. Suka tafi suka je aka kawo hujja. To tun daga nan ya ce to an tafi haka ɗan zai ce a kama shi a tafi da shi a je, sai ya ce a mai girma gwamna kai mun adalci. Duniya ta ce a aka rabu biyu. Waɗansu suka ce ba sai an mutu da Allah ya mai girma ce tun da ya ce a yi masa adalci ni ku zan masa. Me adalci da yake nema? A kira malamai. Me abin tsoro? A kira malamai. Ba dai annabi zaga bai zo kare zagin annabi. Da waɗansu sun ce kar a yi daga nan har sama, in an yi za a yi rigima, in an yi ba ma an dace kaza kaza. To amma da alhamdulillah yanzu kowa ya sani tsayuwar mai girma gwamna ta sa an zo an ci tsaye garin Allah yana wayewa sai ga kura. Don haka yanzu yana ina. Duk abin da ake tsoro ya yaye, an yi, an kai shi ga bango, annabi ya saki baki ya kasa kare wannan sanin gaban ne. Shi ko wannan bawan Allah gwarzo wanda duk halittar Allah ba wanda ya kai kamar sa, ba wanda zai taɓa shi. Sanin kowa ne, dukan mu mun sani. Ko rigima tana faruwa tsakanin kowa a nan da iyalinsa. Su yi ɗan yi ɗan saɓani tsakanin su shirya. To shi in suka yi ɗan yi wannan saɓanin Allah ba zai gaba sai ya shigo. Shi kayan kun shi kuke ga to magana da muke tsakanin da a sani da kai je kama ka sassake su duka, kar su dame ka, kada ranka yi daɗi. A sani da ka kunna an yi da ko khairan min kunna muslimat mu'minat qanitat ta'ibat abidat sa'ihat sayyibat wa na Aisha take yanzu rigiman nan sai an shigo ta daga sama, daga muna yin magana ni da kai ya Rasulullahi, to kun taɓo ɗan gata a wajen Allah ba zai iya ba, amma aka zage shi aka gaya mana magana ko tankawa bayan Allah. Don haka wannan sai mu jinjina mai girma gwamna, mu ci gaba da yi masa addu'a. Mun sha faɗa wannan abin da yi a gwamnatinsa bai yi abin da yi wa Allah daɗi da musulmi irin wannan. Bai yi wa wani wanda saboda kare annabi ya fi komai a wajen Allah. Annabi ta yi idan ka musulantar da mutum ko ka shiryar da mutum zai baka wato khairun min umurin ni'ami, ya fi alkhairi daga jajayen raƙuma. To kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ba shi da ma'auni. Shi yasa mai girma gwamna muna gode maka, mu da muke tare da kai mun san pressure ɗin da ka samu daga inda ka samu, daga sama, daga ƙasa, da na kusa da kai, da abokanka, da abokan aikinka, da na gaba da na baya. Amma duk da haka kai tsayar gwamnan jiki, kai gir ka tsaya a tare da mutanenka. Yau gashi kowa da mutanenka ana farin ciki. Muna yi maka fatan Allah ya maka jagora, kuma na tabbata za su ci gaba da addu'a kan wannan. Don haka a taƙaice ga mai ba shi shawara akan harkar addini zai faɗi kalma ɗaya biyu, sai mu ji saƙon mai girma gwamna abin da zai gaya mana, sai mu yi addu'a saboda asiri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها المسلمون، أحييكم بالتحية الإسلام التي أولا وحسنى المباركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan sallama ta addinin musulunci, mai girma gwamnan jihar Kano, Khadimin Islam, a jagoran addinin musulunci, jagoran gwamnatin jihar Kano, masoyi ga addinin musulunci, masoyi ga malaman jihar Kano, na maka fatan alheri da addu'a kyakkyawa. Malamai, ba zan tsawaita ba saboda azumi kowa yake yi, saboda haka sai dai kawai roƙe ku, ba a nan kawai ba, a duk wuraren ku na ibada, ku taiwa mai girma gwamna addu'a. Mai girma gwamna mutum ne tsayayye, jarumi. Duk irin abin da ya ga zai tada hankalin malamai ko addinin musulunci zai tsaya aka iya gaskiya ga iya ƙarfin su zai tsaya. Saboda haka kuma ku ba shi haɗin kai. Babban haɗin kai a wurin gwamna shi ne addu'a. Addu'a ita ce ke buƙata da lokacin mulkinsa da bayan mulkinsa. Saboda haka muna gode muku da irin goyon baya da kuke ba shi da kuma wannan alfarma da kuka mai.
Da aka kira ku nan da nan kuka zo kuka halarci wannan taron, na gode muku. Sannan kuma na godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya arzuta mu da wannan gwamna har ya zo ya kare martaba Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda mai girma kwamishina ke faɗa, babu aiki da ya yi mafi girma lillahi wa rasuli da ya taɓa kan kowa, kowa da kowa, babu siyasa a ciki, babu kabilanci, babu komai irin wannan daraja annabi da ya kare. Ya Ubangiji, shi ma ya kare shi daga dukkan abin ki. Duk wanda zai kawo hari ga gwamna ko tarko maki ko hasara ko cutar da shi da ko ina, Allah yadda ya hana a cutar da annabinka a yi wannan, Allah ka kare shi. Allah ka ba Dr. Abdullahi Umar Ganduje kariya a duk inda yake. Allah ka taimake shi a rayuwar ƙarshe azim. Da wannan muke son takaita saboda azumi da ake ciki, kowa sai ya ci gaba da yin addu'a ga ƙasar da jiha da kuma al'ummar mu gabaki ɗaya. Allah taimake ku kuma Allah saka muku da alheri, Allah mai da ku gidajen ku lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka yi bayani, wannan muhimmiyar rana ce kuma muhimmin lokaci, kuma aka dace muka kawo muhimman mutane, muhimman masu yi wa addinin Musulunci hidima da kuma masu kishin addinin Musulunci. Babu shakka wannan rana kun fi kowa sanin muhimmancinta, saboda muka ce to mai amfani da wannan dama mu taru a yi addu'o'i, ko mun dace Allah ya karɓi addu'o'in, Allah kuma ya karɓi addu'o'in. Wannan kamar da kuka sani ya zama al'ada a wajenmu. Daga lokaci zuwa lokaci mu kira ku domin a yi addu'a akan abubuwa da yawa da suka damu kowanne daga cikinmu, kowa shi ya fi sani. Sannan abin da ya damu wannan jiha da abin da ya damu ƙasa gabaki ɗaya da abin da ma ya damu duniya gabaki ɗaya. Mu muna jin daɗi mu kira ku ku ansa domin mu taimaka wa kanmu da ku kanku. Allah kuma ya saka muku da alheri. Muna ƙara roƙonku ku ƙara haƙuri domin tashin hankali in ba ya zama dole ba, ba a fuskantarsa. Babu shakka tarihi ya nuna cewa idan aka bar rigima a addinin Musulunci, to wannan rigima takan naƙasa addinin Musulunci. Kuma duk mai kishin addinin Musulunci bai yarda da wannan ba, zai yarda da wannan ba. Na tabbata yawancin ku sun san rigingimun da aka yi na Maitatsine. A ranar tsaka aka samu mutum ya zage damtse yake tsinewa kowa da kowa ba kansa ba. Shi sa aka sa masa Maitatsine. Ana gani mutumin nan ya girma, muka samu kanmu a wani irin yanayi, sai da aka haɗa da polis suka kasa. Tsohon shugaban ƙasa Shehu Shagari, Allah ya ji kansa, sai da ya kawo sojoji, sannan aka iya farwa Maitatsine har aka kashe shi. Kowa ya san abin da muke fuskanta da Boko Haram. Mutum kawai ya tsiri abu rana tsaka. Gwamnan sai yake gaya mini a lokacin. Shi mai Boko Haram shugabansu yana cikin wanda ake biyan albashi, wanda aka rubuta sunansa da boko Aka yi baucha da boko, ake ba shi kuɗi mai rubutun boko a jiki, ya karɓa ya ci ya cinye, amma dan rainin hankali ya ce Boko Haram. Kuma yana da ilimin boko, yana ma da certificate, amma ya ce Boko Haram. To kun ga ya yi daidai da wannan da yake kira manya-manyan malamai na duniya, manyan malaman Saudi Arabia, ya ce in dai maganar ilimi ce zai buga da su. Har haka yake zai buga da su. To yanzu wanda rainin wayo, wanda ya rubuta littafi, ka karanta littafin ka ƙaru, kuma shi ne za ka je ka ce za ka buga da shi. Saboda rainin hankali. Kuma ya fito ba mai girgiza shi ko ba mai
Ya fito yawo gaba gadi.
Ba mai girgiza shi.
Ba mai jijjiga shi.
Ya girgiza.
Ya girgizu wallahi.
Yau ma aka kai shi kurkuku. Da yana hannun polis. Muka ce a kai shi can da ya kamata. A kai shi kurkuku. Saboda yana nema ya samu kan matasa ya juya musu da kai. A zo a yi ta rigima. Kano, ai zaman lafiya muke buƙata. An samu shugabannin ɗariƙu kansu ya haɗu.
Wallahi.
Amma a samu mutum ɗaya kuma shi kuma wanda zai raba kan kowa da kowa. Duk ƙasar nan ido ta dawo Kano. Shi wani sai da ya bugo mu waya. Ya ce dama ku Kano an ce ko da mai ka zo an fi ka. Ga wani nan ya zo yana zagin annabi. An ce duk abin da ka zo da shi Kano an fi ka, to mun ga wannan alama. To kun ga ai duk mutum na gari mai kishin addinin musulunci bai kamata a zura ido a bar wannan abu ya tafi a haka ba. To amma kun san sauri yana da matsala. Sauri akwai matsala. Komai a bi shi daki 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 da hujja. Addinin musulunci kansa akan hujja yake.
Gaskiya ne.
Shi sa aka ce ma kun yi yarjejeniya ku sa ku yi a rubuce. Saboda haka mutumin da ya ce a ba shi hujja, a ba shi dama, har ma wato yana ƙalubalantar malamai ko daga ina a duniya su zo a zauna da shi. Waɗansu suka ce wai a'a, ai kawai wannan kama shi a ɗaure shi. To ai kotu zai buƙaci hujja. Yanzu tattaunawa da aka yi da shi, ai an ɗaura kodin, ai alƙali zai nuna ba musu, shi kansa hujja aka yi amfani da ita.
Shi bai sani.
Da ba a amfani da hujja ba, ba za a gane bakin zaren ba. Amma aka nuna mashi bidiyo, wannan kai ne, wannan lafazin bakinka ne, ga abin da ka ce, shin kai ne wannan ko ba kai ba ne? Ya ce shi. Shin lafazin bakin nan naka ne ko ba? Aka ce nasa ne.
To.
Aka ce to ka yi bayani kan abu kaza, kan abu kaza. Ya zo da littattafai fiye da 500.
Ka kasa tambaya biyar.
To, amma sanda ya wannan furuci, ai bai zo da wannan littattafai ba. Duk wannan an yi rikodin. Ya ce lokacin da aka ba shi ya yi mishi kaɗan. To ka fara faɗa mana. Ai baka fara faɗa an ce tsaya ba. Balle a ce an hana ka. Ka fara faɗa, wataƙila sai a kwana ma ana yi, malamai ba su damu ba. Saboda haka ya zuƙe.
Duk wannan zuwa rikodin ɗin nan yana nan, alƙali zai gani. Idan ya ce ba a ba shi dama ba, alƙali zai nuna masa wannan dama ce ko ba dama ba ce. Saboda haka muna gode muku da kuka yi haƙuri har aka kai wannan mataki. Kuma alhamdulillahi wannan muhawara da aka yi ta yi amfani domin matasa wanda ya wanke masu kai yawancinsu sun dawo hanya, waɗansu ma tsine masu suke. Da ya tuba ɗin nan, duk da wannan tuban ba zai karɓu ba, amma da bai sa mutane sun ƙara fushi akan abin da ya sai ya dawo ya ƙara kwaɓawa. Kamar yadda nake ba da misali, aka ce da mahaukaci ya warke, sai ce au, kuma tuna mun ina sanda.
Baba.
Aka bayan sanda ya fara dukan mutane, saboda haka kowa ya ji cewa bai warke ba. To abin da yake nan da kwamishina ya ce bai cika hujjojin tuba ba, bai cika hujjojin tuba ba, maimakon ya shiru da bakinsa ko kuma ya yi furuci ya cika hujjojin, sai ya tashi ya ce wai ai wannan ma muƙabala da aka yi wasan kwaikwayo ne. Wasan kwaikwayo ne. Saboda haka manya-manyan malamai da suka zo da hujja, suka zo da Ƙur'ani da hadisai, suka zo da su, wannan ya zama wasan kwaikwayo. Ya ma ƙara ma ɓata abu. Saboda haka kun san akwai mahaukaci, akwai mahaukaci tubura. Mahaukaci tubura shi ne wanda bai taɓa warkewa ba. To ina jin shi za a sa shi ajin mahaukaci tubura.
Allah ya taimaki baba.
Saboda haka sai mu ci gaba da addu'a, Allah ya kare addini.
Amin.
Muna kuma ƙara godiya, kuma a ci gaba da addu'a, Allah ya ci gaba da kare wannan jiha tamu.
Amin.
Kuma ya kare ƙasar gabaki ɗaya. Kuma a ci gaba da yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya ba shi lafiya. Allah kuma ya kare shi. Allah kuma ya ƙara masa hikima da imani domin ya ɗau matakai wanda za su kare ƙasar nan domin koma tsira cikin yanayin da muka samu kanmu. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da izininka mai girma gwamna, an sauke Alƙur'ani, malamai sun sauka sau uku, an sauke, an kuma saukewa, an kuma saukewa. Dama ya ke jira a shigo sai a yi addu'a. Yanzu ga manyan malamanmu guda uku, da na Tijjaniya da na Kadiriya da mutanen Ahlussunna ko Izala, za su yi mana addu'a sai a tashi. Bismillah.
Amin.
Da karanta Allah ya ansa.
Amin.
Allah ya ansa.
Amin.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu lafiya, ba mu zaman lafiya.
Amin.
Girma gwamna Allah ya taimake shi, Allah ya agaza masa.
Amin.
Salati 10 ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
Allah saka da alkhairi.
Mai girma gwamna, yanzu za mu saurari rufin addu'a daga bakin shugaban Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na jihar Kano.
Sallu ala nabiyil karim.
Ina magana mai girma gwamna yana min ƙari, to shi sa na dawo. Ya ce shugaban hukumar alhazai ta jihar Kano.
Allahu Akbar.
A ai mai girma gwamna ne.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Girma gwamna, yadda ka kare mutuncin manzon Allah, Allah ya kare mutuncin ka. Allah ya kara maka nasarori a cikin mulkin ka.
Amin.
Abin da kake tsoro a zahiri da baɗini, Allah ya nisanta ka da shi. Allah ya nisanta shi da kai. Wannan jiha da take burin ƙasa zahiran wa baɗinan, Allah ya ci gaba da burin ƙasa ta a zamaninka. Ubangiji, muna roƙonsa ya sanya albarka a cikin duk abubuwan da kake yi cikin wannan mulki naka. Ubangiji Allah, abin da ya sa ka tara mu a wannan rana wadda manzon Allah ya ce addu'ar da aka yi a wannan ranar ita ce addu'ar da ta fi kowace addu'a alkhairi. Khairu du'a du'a wa yawmin Arafa. Yau gashi ranar Arfa bayan la'asar, lokaci mafi albarka, mai girma gwamna, ka tara mu domin mu gurfana a gaban Allah, mu kai buƙatun jihar Kano da al'ummar jihar Kano da addinin Musulunci da kuma ci gaba da kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya amshi dukkanin addu'o'in, Allah ya biya buƙatunka, Allah ya biya buƙatunmu gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya ƙara albarka a wannan.